Cani, wallahi in ni ne kai. Sannan a hankali za ni zauwa in ɗebe faɗin rai da girman kai, in ce ma 'yan ƙasa na tuba, saboda ka zalunci Bazoum, yau Allah ya saka mai. Ka ce Bazoum bai iya ba, Cani, kasawarka ta bayyana ga hili ƙiri-ƙiri. Shin ƙaƙa tunaninka ya baka a ce wai an kai yanzu cikin babban birnin Yamai a zo karce wai a yi bukule a tare, ba shiga ba hita, wai saboda ana tsoron a kawo hari na ta'addanci? Ko kuma wanda ya taso tun daga wajen Francophonie, kakin ya kai wajen Liberté, a ce checkpoint wajen tsaidawa ana balkane sun kai wajen biyar cikin babban birnin Yamai, wai ana lalube ana karawa, wai ga a zo mai wuce ɗan ta'adda ne. Wallahi an ji kumya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul arba'a, mercredi, Laraba kenan, ta yi daidai da 7 ga wata na 4 na Musulunci, Rabiu Thani, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, wata na 10 Oktobar, ya kwana 9, miladiya 2024. Ele, maras dalili, ka daɗe baka sa ni dariya ba. Wai inda shi na Cani. Wai inda shi na Cani. Jama'a, dama an ce masara in ta gasu ita ga faɗi da kanta. Wai maras dalili ya ce wai inda shi na Cani. Kai, sai dai ba kai na a Cani ba, maras dalili. Sai dai ba kai na a shi ba. Kuma ba za ka taɓa zama shi ba, maras dalili, har abadan abada. Ba za ka taɓa zama Cani ba. To masha Allah. To babu laihi, mu je zuwa. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, musamman ma 'yan Nijar, waɗanda suke kishin ƙasar Nijar. A masara 'yan ta gasu ita ke faɗa. Ai an ce babu tsaro a cikin Nijar ko? To an ce babu tsaro, kuma mun kawo magana tsaron da aka yi a cikin ƙasa na bincike don kula da rayuwar talakawa, kuma a komo ana cewa an tsananta tsaro. Kuna hukunka ce babu tsaro. Tsaro ya kumce cikin Nijar. Ai mu ba wai magana babban birni Yamai ba, duk inda ka biya a tsaishe ka a kulbuce ka. Wallahi mu fata muke jami'an tsaronmu masu albarka a faɗaɗa wannan tsaro har ƙauyuka, duk inda za ka shiga a tsaishe ka a bincike ka. Tunda Nijar ta muta. Kuma muna ai ƙasa mun reda ai haka nan. Saboda mi? Saboda mu masu kishin ƙasa ne. Wanda duk kaji shina faɗa shina cewa an tsananta tsaro, to ba mutunan ƙwarai na ba. Da kaji mutum na cewa dan me aka kaza, to ba mutunan gaskiya na. Shi mutunan gaskiya, tsaro da aka yi shi don kula da ƙasa na, kuma don kula da rayuwarka da dukiyarka. To kaga ashe mu sai mu ce alhamdulillah. Allah ya saka mu mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da alkhairi. Allah ya saka mu jami'an tsaron mu gaba ɗai da alkhairi. Kuma Allah ya taimake su a cikin wannan jajirtaccen aiki, namijin ƙoƙarin da suke yi wajen kare rayuwar al'umma da dukiyoyinsu. Kaga shi na sa aka ce kai ma kana da taka ƙungiya ta ta'addanci ta ƙin ƙasar Nijar da wulaƙaitar da Nijar, ita ce a ƙungiyarka. Ba ka so ka faɗi na, amma a zahiri ita ce a ƙungiyarka. An kama motuna ana kai ma 'yan ta'adda, ka hito ka yi ta faɗa. Yau gashi ana tsaro a cikin ƙasa don kula da rayuwar al'umma da dukiyarsu, ka ce don me za a yi? Kuma can baya kun ce babu tsaro. To ya ne kuke so? A ya na kuke so? Saboda haka jami'an tsaro, Allah ya taimake ku, Allah ya ƙarfafe ku. Muna nan muna muku fata alkhairi, muna tare da ku dare da rana, jami'an tsaronmu masu albarka. Muna nan tsaye muna addu'o'i akan ku dare da rana. Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku nasara.
Duk inda azzalumi yake, maƙiyin Allah, maƙiyin ƙasar Nijar, Allah ya bayyanar da shi gare ku. Duk inda ɗan ta'adda yake, maƙiyin Allah, maƙiyin addinin Musulunci, maƙiyi ƙasar Nijar, Allah ya bayyana muku shi. Duk inda azzalumi yake, duk inda ɗan ta'adda yake, duk inda munafukin ƙasar Nijar yake, duk inda annamimin ƙasar Nijar yake, duk inda maciyi amana ƙasar Nijar yake, duk inda karen farauta 'yan siyasa yake, duk inda karen farauta Turawa yake, wanda yake ƙin ƙasar Nijar, bai son ƙasar Nijar ta ci gaba, yana nuhin ƙasar Nijar da ta'addanci, duk inda yake, duk inda ya ɓuya, muna roƙon Allah sarkin sarauta, Allah ya bayyana shi gare ku. Allah ya bayyana shi gare ku. Allah ya bayyana shi gare ku. Gaba dai, gaba dai, jami'an tsaron mu masu albarka, a ci gaba da wannan namijin ƙoƙari. Kun dai shiga masara ta gasu ta fara ɓaɓaɓa. Eh, kenan abin yayi kyau. Alhamdulillah, mu mun gode ma Allah tunda yau an hito ana haɗi an ce ana tsaro duk inda ka wuce. Wannan shine daidai. Shine daidai. Kaga maƙiyan ƙasar Nijar sun fara kuka saboda babu mashiga kenan gare su. Ko ba haka na ba? To saboda haka a ci gaba, muna nan tsaye muna addu'a. Mu abinda muke so, har jihohi ma a faɗaɗa wannan tsaro. Har jihohi a faɗaɗa wannan tsaro. Lokaci zuwa lokaci a dinga tsaida mutane ana bincike. Wannan daidai na. 'Yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar, masu son ƙasar Nijar ta ci gaba, masu nihin ƙasar Nijar da alkhairi, wallahi za su yi fatan wannan. Duk wanda ka ji ya ce bai son wannan, to wallahi bai son ƙasar Nijar da alheri. Kuma ɗan ta'adda na, ya san da cewa watakila ana iya kama sa da ta'addanci, shi yasa ya ce bai son haka nan. To Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ka taimake sa, Allah ka taimake sa, Allah ka taimake sa. Talakawa suna baya gare sa, talaka na masa addu'a. Da iliminka Allah ka san wannan bawa Allah ya zo ne dan gyara. Allah ka ƙarfafa sa, Allah ka taimake sa, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka taimake sa, Allah ka taimake sa, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka kare sa da sharrin masu sharri. Turawan mulkin mallaka da munafukai, azzalumai, 'yan siyasa da karnan farautar su da suke haushi a cikin yanar gizo. Akwai mataimakinsa Ali Lamine Zeine, Prime Minister, Allah ka taimake sa, Allah ka taimake sa, Allah ka ba sa ikon sauke nauyin da aka ɗora masa, Allah ka ba sa ikon ɗaukan nauyin talakawan Nijar da kula da haƙoƙin da ke sama wuyansu gaba ɗaya. Akwai ainihin ministrori manya-manya irin su Modi, irin su Tumba, irin su Colonel Ibro da sauran ministrori gaba ɗaya na Nijar, da kuma ainihin mambobi na ainihin wato Majalisar Ceton Ƙasa CNSP gaba ɗaya, da gubernar-gubernar na jihohin Nijar gaba ɗaya, da AD AD na jihohin Nijar gaba ɗaya, da prefe-prefe na jihohin Nijar gaba ɗaya, da sarakinmu na gargajiya. Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu, Allah ka ba su ikon kula da haƙoƙin talakawansu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.